Wa aqallu ma yujzi'u al-mar'ata min al-libasi, mafi ƙarancin abin da yake isar mace na daga tufafi, na daga tufa, fi salati, a cikin sallah, ad-dir'u, ta samu taguwa, alhasifu, kakkaura. Alhasifu ay alkathifu bisa'il musallata, alkathifu, ta samu tufafi mai kauri. Cikin sharaɗan tufafin ya mace kenan ko? Ga Shek Albani na Allah mishi rahama ya littafi Jilbabul Mar'atul Muslima. Yawwa, ma'ana ta samu tufafi kakkaura, asabig, mayalwaci. Asabig, ita mace bayan tufafinta yana da kauri kuma sai ya zamto mai kuma ya ishe ta gabaki ɗaya, shine asabig. Sai ya fassara asabigu allazi yasturu zuhura qadamaiha, wanda zai yake suturce mata wato wajen diga-diganta, ma'ana wanda yake suturce mata hatta da mai kafafuwanta, har kafafuwanta in mace ce sallah sai ta rufe. Yasa dole ma in zaki sallah ko ki samo hijabin da zai jara har ƙasa. Kin ga idan kina da a wannan lokacin mai babban hijabi za ta samu sauƙin irin waɗannan abubuwa. In ba ta da shi sai ta samu zani wanda zai zamto ya dare har ƙasa, sannan za ta yi sallah. Sai dai idan ta rasa ba ta da tufafin to shine, amma in ba haka ba duk sanda mace za ta yi sallah sai an ga kafafuwanta ba sa waje, sa'an nan ta yi sallah. Sannan ka ta damu da in ta je ruku'u ko sujada kafafuwanta in sun dage, wannan babu laifi. Amma lokacin da ta tsaya a gaban Allah subhanahu wataala ana buƙatar zamana cewa daga diganta ba a hangan su. Wannan shine ka'ida da malaman musulunci suka shar'anta mata lokacin da ba ta gani da Allah. Wa kimarun, sannan ta samu wani mayafi ko dan kwali ya ɗauki kimar ta taƙanna ubi wanda ba ta lulluɓa da shi. Kaga kenan ita akalla ta samu tufafi guda nawa kenan? Guda uku. Ta samu riga, ta samu mai kenan, ta samu zani, sannan kuma ta samu mayafi. Shine wa kimarun ta taqanna'u bihi. Wa tubashiru bika faihal arda fi sujudi, mace idan ta zo za ta yi sujjada ta taba ƙasa da tafukanta, ma'ana kar ta sa tufafin hannunta sosai ya dira kan ƙasa, mithlar rajuli, kamar da namiji zai yi. Domin duk misalin namiji a wajen sallah misalin ya mace, kamar da Sheikh Albani ya faɗa a can ƙarshen Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka sani duk abin da na koro a cikin wannan littafi nawa kan game da sha'anin siffar sallar annabi akan namiji, to mata ma kamar haka suke. Ya kawo asar da yake nuna cewa ba bambanci tsakanin ya mace da ɗa namiji akan duk hukunce hukuncen sallah, banda ɗan abin da aka samu na bambanci a wasu mazhabobin kamar Malikiya, sun ce mace in za ta yi sallah za ta tsuke kafafuwanta, namiji kuma ya buɗa. Wannan shi ma babu nasi a kansa. Yadda namiji zai tsaya haka mace ta tsaya. Duk abin da aka faɗa a cikin sallah game da haƙƙin ɗa namiji haka yake game da haƙƙin ya mace, domin ɗin matan yan uwanmu ne musulmai, komai na addini tare ake yi, sai dai idan abin da shari'a ta ware nasu ga irin nasu ga irin namu.